Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk Kano babu wanda ke tsoro sama da Sanata Rufai Sani Hanga, saboda Sanata Rufai Sani Hanga ba matsoraci bane ba.
Alhini da jaje a bisa kwana 100 ɗin wannan shugaban ƙaramar hukumar.
Kullum wannan ƙungiya ta mu ta 'yan rediyo ana so a samu haɗin kai, sannan kai ka ce ka je ka ɗauko wata sabuwar tafiya, wai wane ne Abba Tinubu? Ba mu yarda da wannan tsari ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Aminu Ahmad Abbas ke tare da ku ta cikin shirin Hangen Dala, wanda kan yi duba gami da nazartar al'amuran ci gaban demokaradiyya haɗi da ɗaukar ra'ayoyin gidajen imanin siyasa bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Masu iya magana da yakan ce ƙarshen tika tika tik, domin a yanzu haka dai ta tabbata gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana goyon bayansa ga shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekara ta 2027 ƙarƙashin wata ƙungiya da ke tallata manufofin shugaban ƙasar, wadda ministan birnin tarayya Nyesom Wike ke jagoranta, mai suna Rainbow Coalition. Fubara ya bayyana cewa tsawon lokacin da aka ɗauka ana takaddama gami da rikice-rikicen siyasa tsakaninsu da ministan Abuja Wike a yanzu haka ta zo ƙarshe a wani yanayi na ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Gwamnan na jihar Rivers ya ƙara da cewa duk wani wanda yake goyon bayansa to ya zama wajibi ya miƙa wuya gami da goyon bayan duk wani ɗan takara da wannan ƙungiya ta Rainbow Coalition take marawa baya. A baya dai idan za a iya tunawa, an samu manyan rikice-rikice tare da zargin juna a tsakanin gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers da kuma ministan Abuja Nyesom Wike, wanda wutar rikicin ta yi tsamari da har ake zargin ita ce sanadiyar dakatar da Fubara a matsayin gwamna har na tsawon watanni 6. Wannan goyon baya na Fubara na zuwa ne a daidai gabar da tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ke ganin baiken gwamnatin Bola Tinubu kan ware naira biliyan 22.15 cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2026 domin gyaran fadar sarakunan gargajiya 106 a faɗin ƙasar nan. Wanda a cewarsa wannan ba haƙƙin gwamnatin tarayya ba ne, haƙƙi ne na gwamnatin jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaba Tinubu na barin jaki ne tana dukan teki, duba da yadda matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara a faɗin Najeriya, gami da taɓarɓarewar ilimi tare da fannin kiwon lafiya, ga kuma talauci da ke ƙara ƙamari tare da tsadar kayan masarufi a tsakanin al'umma. Ta bakin mai magana da yawun Atiku Abubakar kan harkokin yaɗa labarai, Phrank Shaibu, ya ce kamata ya yi gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta mai da hankali wajen bukatun 'yan Najeriya gami da bunƙasar tattalin arziki ta hanyar jawo hankalin masu zuba jari a ƙasa domin magance matsalolin rashin aikin yi a tsakanin al'ummar Najeriya. Kalaman na Atiku Abubakar na zuwa ne a daidai lokacin da a nan jihar Kano gwamna Abba Kabir Yusuf ke shan yabo kan irin yadda yake tafiyar da ayyukansa tare da tagomashi ga 'yan dangwale, kamar yadda muka jiyo PRO na ƙungiyar 'yan akwatin dangwale na Abba Gida Gida Tinubu na jihar Kano, wato Muhammad Ya'u Kwastoma, na faɗi.
Gode wa mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, duba da tagomashin da yawa 'yan akwatin dangwale gaba ɗayansu tun daga Musu zuwa local government mutum 1589. So wannan abu da mai girma gwamna ya yi ba za mu taɓa manta da shi ba, kuma dama mun san cewar halinsa ne, lokaci ne Allah bai kawo na a kira mu, kuma yanzu lokaci ya zo wanda aka kira muka zo ya mana wannan tagomashi, kuma muna godiya gare shi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mu ma a ɓangaren mu, da yardar Ubangiji, za mu yi masa sakayya da abin da ya mana na alkhairi, shine mu tabbatar cewar Bola Tinubu 2027 ya tabbata a matsayin shugaban kasa, sannan shi kansa mai girma gwamna ya tabbata a matsayin gwamnan jihar Kano wanda zai ci gaba da ayyukan alkhairin da ya ɗauko kuma yake wanzarwa a jihar Kano.
To ina maganar 'yan mazaɓu, 'yan akwati?
Shi mai girma gwamna daman ya gaya mana cewar bayan wannan taro da muka yi da shi da ganawar da muka yi da shi da tagomashin da ya mana, ya gaya mana cewar za a kirawo su mazaɓo mutum 35 biyar su 484 da kuma cikin ƙwaryar birni local government ƙwaya takwas, muna da wakilai akan akwati guda 20 20, sannan kuma waɗanda suke waje local government a kowace akan akwati muna da mutum 10. Saboda haka akwatunan da muke da su 11,222, wakilansu gaba ɗaya mai gida gwamna zai zo zai gana da su, su ma ya yi masa kaɓakin alkhairi kamar yadda ya mana. Saboda haka mai girma gwamna bai Manta da ku ba, ku yi haƙuri, ku mutanenmu ne, 'yan amanar mu ne, 'yan amanar gwamna ne. Gwamna ya ce mu ba ku haƙuri, abubuwa ne ɗaya bayan ɗaya yake tafi. Saboda haka a kanku yanzu shi ma zai zo a gayyace ku, ku zo ya gana da ku. Amma mu mun gaya masa cewar to fa ya shirya cewar wannan coronation da Sani Abacha Stadium sun yi kaɗan, domin sai dai a kai mu Maracana Stadium ɗin da take Brazil ko kuma kamfani, domin ɗan adam ɗin da za mu tara.
Shugaban ƙungiyar 'yan akwatin dangwale a nan Kano, Muhammad Ya'u Kwastoma. Kamar yadda Kwastoma ke faɗi, shi ma ɗan gwagwarmaya Sani Zakariya Gwale shigowa ya da yabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya ce ya gwangwaje 'yan akwatu da ya ce su dai kam sai san barka da fatan za a kuma.
Sanin kowa ne wannan bawan Allah dole ne a yaba masa duba da irin abubuwan alkhairi da yake kala kala, musamman abun alfahari a wannan ma 'yan kwanaki ya zo ya gwangwaje ainihin shugabannin akwatu portfolio ka gama. Babu shakka wannan alamu ne nasara. Muna ƙara yaba masa kuma muna ƙara yaba masa, insha Allah 4 plus 4 za ta tabbata a jihar Kano da yardar Allah. Godewa jagoran mu Alhaji Jina Goda.
Gabanin godiya daga misali, baka jin har yanzu a 'yan jam'iyyar taku ta APC akwai masu korafi?
Wannan masu korafi ga iyalin su ci gaba da korafin su. Dai mun san wannan bawan Allah Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf Ramadanin gwamna, dole ne mu yaba masa abubuwa daban-daban. Kuma kamar inda a wancan karin na faɗa rikodin ɗina, bayan wa'annan mutane da na lissafa tun daga kan ainihin tsofin kansiloli, tsofin camomi, yan fansho da ainihin mutane yan gwagwarmaya, yau gashi abin alfahari shugabannin akwati masu jajircewa. Saboda kan Allah da popular saboda za ta tabbata. Gode wa wannan jagora namu Honorable Alhaji Jinagoda, jagoran yan midiya na jihar Kano, domin dukkanin wasu abubuwa da muke faɗa manufofi na wannan gwamnati a ƙarƙashin jagorancin sa ne. Saboda haka dole ne mu yaba masa, in yaba wa ainihin chairman na ƙaramar hukumar Gwale duba da wayannan babura da iraba. Ina alfahari, ina jin daɗi, amma ni ma yayi suya ya manta da albasa, tunda an ce yan midiya aka ba sanin kansa ne. Ni kaina tun da can shekaru aru aru muke tare da shi, saboda haka ni ma ina jiran nawa.
Karfa ce kai gajan haƙuri, watakila sannu a hankali.
Ba gajan haƙuri ba ne, ai tunatarwa ce. Kuma ni Allah da mai taya huɗu ma nake sa rai, ma'ana mota a bani domin in ci gaba da zuwa ainihin yaɗa manufofin mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kace Kano First, mu ma mun ce Gwale First. Shi yasa muke so ga ɗauko wannan bawan Allah mai taimakon al'umma jajirtacce, ba kowa ba ne illa Dr. Nazir Datti ya sayyadi. Wannan bawan Allah mai girma gwamna ya kamata a bashi famanin sakatare, saboda inda yake da ƙoƙari tiritiri da jama'a tun da safe idan mutane suka fara zuwa gurinsa ofis, mai haihuwa, mai suna, mai rashin lafiya. To saboda haka wannan bawan Allah muna masa fatan alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, so muke insha Allah a matsayin mu na al'ummar karamar hukumar Gwale ya kamata ka ɗauki wannan bawan Allah Dr. Naziru Datti ya sai ya je ka bashi wannan famanin sakatare, saboda hakan zai yi kyau, zai cancanta. Sannan dawo Muhammad Tinubu, ya za kullum wannan ƙungiya ta mu ta yan rediyo ana so a samu haɗin kai, sannan kai ka ce ka je ka ɗauko wata sabuwar tafiya, wai wane ne Abba Tinubu? Ba mu yarda da wannan tsari ba. Mu duk wanda yake so ya talla mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf dole ne ya dawo ƙarƙashin jagoran mu Alhaji Jinagoda, saboda wannan bawan Allah dukkanin wasu nasarori da ake samu a wannan gwamnati na yaɗa manufofin mai girma gwamna a ƙarƙashin jagorancin sa ne. Saboda haka wannan rarrabuwar kai da kake so ka kawo mana Muhammad Ciranci ba abu ne mai kyau ba.
Dan gwagwarmaya Sani Zakariya daga karamar hukumar Gwale. Duk da shan yabo da gwamnan Kano ke yi daga magoya baya, shi kuwa dan shahada'un jam'iyyar APC Ibrahim Aragetsu shigowa yi da kira gami da roƙo ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya dubi Allah ya cire jar hula gami da kai ɗauki kan dambarwar da ke faruwa tsakanin magoya bayan Sanata Barau Jibrin da kuma magoya bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara.
Ina kira daga Abba Kabir, gwamna mai ci na APC wanda zai kuma kujerta. Na roƙe shi a fama mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ke zinda yi Abba Kabir ka wa darajar mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam ka cire dagula tukuna ka daba da ta mun ka tinta ita an kuta tukuna. Abba tun da ya koma APC darajar mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam ka cire wannan dagula tukuna.
Amma baka jin ya ce su ba za su cire jahula ba, ba ga kalar tasu ba, jahula ta Malam Aminu Kano ce, shi yasa ba za su cire ba.
Ai na roƙe shi a fama dan Allah ka duba ciyamun ka kam ina ga maka sun cire dagula tukuna sun dafa da ta fa a yayinta a wanda ya kama suna kuma ina ga maka ni dan Ai ina roƙa ra'ayi ina ce dan Allah ka cire jahula ina roƙa ban ba.
Shi me yasa gwamna zai cire jahula?
Na farko ina ga maka ya rara shugaban mawaƙi sanata ya fi ƙarfin ka duk inda kace she mun sharara ka a kotu wallahi duk inda kace ka cewa kana ta Barau mutunci ka wallahi she mun sharara kai.
Ba an daidaita ba ne, watakila an masulhunta.
Ai na ka je ta ya fito ban amsa ka amsa kuma mawaƙin kai da ka ta ƙauyen tutu garin ku ta ina garin ku ba garin ku ba na kuma faɗa ga maka.
Amma dan Najeriya ne yana damar da zai zauna a duk inda yake so.
Ai barin ga maka ko tulu aka yi ko mai gidanka ci mutunci sanata Barau wallahi bara mai gidanka ba duk inda kace wallahi na ƙara ka damun ka kotu kai a Abuja mai mun kama ka.
Ba za ku yafe masa ba.
Wallahi ba mai yafe ba. Na biyu na ga maka tulu alheri ne daga baban gandu mun shirya kuma na ga maka.
Yanzu kun shirya babur ya zo kenan.
Eh, babur ne zo ga Allah da kaga na zuma kabo to ton alheri ne darajar mai kan Allah sallallahu alaihi wasallama ka taimaka ka bani babur din diman Allah ka dara min jira kai mun aure Allah ya mu albarka Allah saka alheri. Kuma ina godiya PA Kabir PA, ina godiya ma Ajines Abdullahi Ines, ina Goda Adamu Kaccara na gidan sanata da kuma titi darajar mai dan Allah Sanata Barau ka dara da yi daga da yi zuwa Kwarto. Allah ya ma albarka, Allah saka ya ka koma kujerar insha Allah.
Ɗan tsakar gidan jam'iyyar APC Ibrahim Aragetso. Shi kuwa ɗan gwagwarmaya ambasada Mansur Haruna Ɗandago shigowa ya yi da kalaman nune kan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, bisa yadda ya ce watakila zargin da Kwankwason ke yi wa Sanata Rufa'i Sani Hanga reshe ne yake neman ya juya da mujiya.
Abin da muke gaya wa mai girman Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, siyasa dan jama'a ake. Na faɗa ta bayyana, jama'a sun gani yadda yawa Sanata Rufai Sani Hanga a zargin da muke masa cin amana da butulci. Irin wannan siyasar ba ma santa a jihar Kano. Shi yake cewa wane butul, wane butul, ashe shi muke zargi babban butul a jihar Kano. Na tabbatar maka Sanata Rufai Sani Hanga dan binni ne, wayayye ne, kuma sanata ne mai ci a yanzu haka. Kuma ka daina cewa ka bashi, ai Allah ne ya bashi, babu in kai waye baka, ya aka ka zo yadda ka zo. Mutane su gane cewar Allah ne ke yin komai, sai dai ka zama sila. Kuma in ka zama sila fa ba za ka yi kafafa ba. Sanata Rufai Sani Hanga, roƙon da nake maka, kalli girman Allah, ka kalli martaban mu, ka kalli daraja ta ni ambassador masa hannu dan da gwadanka dan kuma mazaɓarka da kake wakilta a yanzu haka, ka dawo jam'iyyar APC.
Amma baka jin shi Sanata Hangan a baya an sha jiyo shi yana bayyana cewa yana bin tsarin Kwankwasiya ne ko da mukami ko da ba mukami?
Duk ka ƙyale wannan da ne, yanzu shi ma ya fito ya faɗa, ya gaya masa kasan Kwankwaso Sanata Rufai Sani Hanga yake jin tsoro. Duk Kano babu wanda ke tsoro samar Sanata Rufai Sani Hanga, saboda Sanata Rufai Sani Hanga ba matsoraci bane ba.
Anya a ce watakila mai gida ya taba jin tsoron watakila wanda yake a ƙarƙashin sa.
Ka daina maganin mai gida. Sanata Rufai Sani Hanga Kwankwaso ba mai gidansa bane, abokin siyasa ne shi fa. Kullun shine alpha and omega. Wannan kususiya ce ta Ubangiji. Muna so mu gaya ma cewa Sanata Rufai Sani Hanga, mai girma gwamna yadda ka karrama shi, ka ziyarce shi, shugaban jam'iyya ya ziyarce, to roƙon da muke yi a yanzu shine mai girma gwamna a karrama Sanata Rufai Sani Hanga, a ɗauko ɗansa Samir a bashi kujerar kwamishina ko advisor ko lintsime mai kujera a jam'iyyar APC, shi kuma Sanata Rufai Sani Hanga a bashi director campaign. Wannan shi ce siyasa.
Amma ya za ku yi da maganganun da watakila shi Sanata Hangan da ma shi Samir ɗin watakila suka dinga faɗa akan gwamnati?
Siyasa ce fin haka ma an faɗa, an gaya wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar APC mu kenan, gashi ya da cikin mu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, kuma mun fi son sa da kowa a jihar Kano a siyasance. An gaya mana irin wannan a jam'iyyar Kwankwasiya. Ai siyasa ba abin da ba za a faɗa ba. In ka tambaye ni ma me aka ce jiya na manta. Saboda mu abin da ya faru jiya ya wuce, yanzu babban burin mu shine jam'iyyar APC ta yi nasara. Kamu a ce an kama Mansa Haruna Dan Dago ko an gayyace ni wani guri ko ina ne zan je, amma ba wanda ya isa ya dakatar da ni a kare tallan Sanata Rufai Sani Hanga da kiran sai da jam'iyyar APC da kuma gaya wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya.
Sai dai ambasada Mansur Haruna Ɗandago na wannan batu ne a yayin da ɗan sha dawun ɗariƙar Kwankwasiya Ibrahim Hamas ke ganin cewa Sanata Rufa'in na waɗansu kalamai masu kama da butulci ga jagoran nasu.
A wannan rana in jajanta wanda suka yi asara, wanda muka haɗu da ibtila'i na gobara a tashar rami, wanda ina musu jaje, Allah ya mai musu da alkhairi. Sannan in gode zuma farar saƙa Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo, wanda ba zai gudu mu yaban mu 'yan Kwankwasiya ba, wanda ya ɗau burin ci gaban matasa a wannan mulki da muke nema a wajen Lillashi Washidul Qahar. Matasa za su samu ayyuka masu ɗimbin yawa, sannan za a samu infamin, sannan zawara za a yi masa aure domin su dogara da kansu, sannan zai gyara asibitukan mu domin ba sai an je ƙasar waje ba, sannan za a tabbatar da an sami ilimi mai inganci, kuma an ɗibi wasu an ɗauke su a jiragai kamar yadda ubanmu jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake a matakin mataimakin shugaban ƙasa wanda muke nema shi da Obi 2027. Sannan masu gidajen mai muna masu roƙonku wannan idan da hannunku, in kuma daga sama ne, lillahi wahidul qahhar ka taimake mu, sai da ba mu da ƙasar ta wuce nan. Sannan jami'an tsaron mu masu ƙoƙari, Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sannan in gode wa kotun koli Sunusi Siraja Kwankwaso, dattijan arziki mai son ci gaban jihar Kano. Sannan gode wa Usaini mai riga, shugaban jam'iyyar mu mai albarka, wanda aka yi ta gulmammaki da wani abubuwa saboda a kawo farra. Sannan in gode wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma Rufai Sani Hanga, wanda na ji kana ta gorace-gorace ko me kai wa madugu ka ba mu kunya, wanda wannan ba zai zama adalci ba. Sanda shi ko madugu ya ɗauko ka, me ka bashi ko me kai? Amma madugun ɗariƙar Kwankwasiya ɗauko ka, ya mutunta ka, daraja ka, ya baka abin da ba za ka iya nemo wa kanka ba Amma kai ne kake wasu ƙananan maganganu, kayi kaza, kayi kaza. To saboda haka yanzu da ka tafi ko kuma zaka tafin, zaka hana Kwankwasiya ta ci gaba, ko kuma a'a kai ka kirkiri Kwankwasiyar ma ba mu sani ba, ko kuma a'a da kai da duk wanda kuke tare da su kuke son ku tafi, to lillahi wahidul qahar zai taimaka Kwankwasiya da musamman jagoran mu na ɗarikar Kwankwasiya na duk duniya, Shehu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Obi. Sannan Kano kuma in Allah ya yarda Kwamar Abdulsalamu Dangwar zai ɗane. Sannan da ƙarshe Allah ga 'yan Kwankwasiya nan da Kwankwasiya, Umar Balla ina gaishe ka, sannan gode Kaftin Nafe, sannan gode Mansur Buda, bawan Allah wanda yake da kishi da gwagwarmaya. Ina muku fatan alkhairi da a ƙara azama da Allah muka dogara mu 'yan Kwankwasiya.
Ibrahim Hamas ɗan tsakar gidan Kwankwasiya. Masu iya magana kan ce yaba kyauta ta kuici. Dalilin da ya sanya PRO Kwankwasiya ɗan ƙasa na gari, Sabi Sani Gaida, shigowa da yaban ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NDC Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa halartar taron tallafawa al'umma da Honorable Askiya Kabara ya yi.
Mika saƙon bangajiya ne musamman ga mai girma Comrade Aminu Abdulsalam, wanda ya halarci taron yaye yara sama da mutum 500, wanda Prof Askiya Muhammad Kabara wanda ya musu shayi kyauta, ya ba su magani kyauta, ya ba su transport kyauta, kuma ya ba su magani, ya ba su nama kyauta, wanda bacin sun warke Prof Askiya Muhammad Kabara ya kuma tara su, yanda ya musu ɗinkuna, ya ba su huluna kyauta. Alhamdulillah, babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Idan da a ce ana samun jagorori musamman a ƙaramar hukumar Kumbotso ko in ce a jihar Kano irin su Prof Askiya Muhammad Kabara, da al'ummar jihar Kano ba su kuka ba.
Amma wasu sai su ce yana ta yi wa tsarin Kwankwasiya misali irin wannan aikace-aikace ga misali, amma ana ganin kamar har yanzu Kwankwasiya ta ƙi waiwai sa.
To shi alhamdulillah, kusan za mu iya cewa kamar wanda kowa ya sani cewa yadda tsarin Kwankwasiya yake, arziki da kake kallo shi jajircewar mutum ita takan sa mutum yakan ƙara mutane. Kuma dama cewa shi Prof Askiya Muhammad Kabara ba wai yana yi ne ko don tsarin Kwankwasiya bane, yana yin sa ne don al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Musamman idan ka duba irin abin da Prof Askiya Muhammad Kabara yi, muna da makaranta wadda take Madinatin Nasiriya, wanda sama da 24 hours ake karatu a cikin wannan makaranta, amma bai tsaya ba sai da ya samar da wani katafaren fili na gina makarantar matan aure, wanda shi Comrade Aminu Abdulsalam ya je sa harshashin wannan makaranta. Dan haka tun da ake taro ni ban taba ganin taro wanda ya kai irin wanda taron nan da aka yi na wanda aka yi a cikin satin nan ba, wanda daga tai limamai da kuma masu kuɗi da attajirai da 'yan siyasa. To muna mika saƙon bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya.
PRO ƙungiyar Kwankwasiya ɗan ƙasa na gari a ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Sabiu Sani Gaida. Har yanzu muna mazaɓar Taciranci, inda shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Ali Musa Hadoka ke shan yabo bisa irin yadda yake saita ƙaramar hukumar Kumbotso gami da samar mata ci gaba, kamar yadda ɗan gwagwarmaya Musbahu Ciranci ya shigo yana faɗi.
Muna gode wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hadoka, inda yake ta ƙoƙarin haɗa kan 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso domin ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso da kawo ayyukan alheri daga gwamnatin jihar Kano da kuma ɗan majalisar jiha da na tarayya. Hatta ɗaiɗai rana ta sati wanda ciyaman baya zama tun safe har fiye da ƙarfe 5 a ofis, yana sauraron ƙungiyoyin jama'a kala-kala domin jin matsalolin su, ya za a tunkara a maganin su. Hatta jiya ɗin nan ya zauna da 'yan lafiya jari da shugabannin coach coach na mazaɓu 11 da kuma 'yan ƙungiyar midiya ƙarƙashin mai juri, wanda ta haɗa kan 'yan midiya na ƙaramar hukumar Kumbotso ba tare da bambance-bambance ba, tare da hayaniya a'a, domin kuma su mai juri sun yi wannan ne domin mara wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso baya na ci gaban wannan ƙaramar hukuma ƙarƙashin jagorancin Ali Musa Hadoka, Hadokan aiki, wanda duk bayan 'yan midiya ma da ƙungiyoyi, duk gidan imanin siyasan nan gaba ɗaya, tsohon ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar ciyamomin nan gaba ɗaya, sai da ya bi su domin zuwa neman goyon bayan ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin siyasa yanzu ba ma takara ake ba.
A wannan kana batu ne akan 'yan siyasa kaɗai ga misali, su kuma al'ummar gari watakila da suke da buƙatar aikace-aikace musamman a wannan yanayi na damuna, wani irin yunkuri aka wajen tallafa musu?
Ai shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso yanzu bai fi kwana 100 da hawa mulki ba, aƙalla garuruwa sama da 20 ya kai musu tallafin gyaran transformer da abubuwa na ci gaban mutane, tsayawa ma aika saurari mutane. Ai wani ma abu ne wanda wasu shugabannin ba ma sa yi, a gida ya saurari mutane, a ofis ya saurari mutane. Yanzu ai ya zo tukunna ake neman ma ya za a tunkari ƙaramar hukumar, domin a baya ai jagwalgwalo akai. Saboda haka ina kiran mutane a zo a ba wannan shugaban ƙaramar hukumar goyon baya domin ci gaban ƙaramar.
Masu iya magana kan ce daidan wani karkataccen wani, domin kuwa Musbahu Ciranci na wannan yabo ne a daidai gurbin da sakataren ƙungiyar APC Media Forum ta ƙaramar hukumar Kumbotso, Salisu Kuyanta Inna, ke zuwa da alhini ga 'yan ƙaramar hukumar bisa yadda ya ce babu abin da suka ƙirga a kwanaki 100 haɗuwa kaface faɗuwa.
Taya al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso alhini da jaje a bisa kwana 100 ɗin wannan shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da ake magana cewar wasu na zuwa marasa kishin ƙaramar hukumar Kumbotso akan suna taya shi munna na wannan kwana 100 da yi. Mu wannan kwana 100 da kai a wannan ƙaramar hukumar Kumbotso ba wani abu ta jawo mana ba sai kunya da abin faɗa, domin babu wani shugaban ƙaramar hukumar 44 local government wanda ya yi abin da kai, domin kai kaɗai ne wanda a cikin ayyukan da kake ganin kayi irin wanda kake gani shine wanda zaka yan ƙaramar hukumar Kumbotso aka samu anti corruption ta zo ta duba aiki ta zo ko kuwa budewa ta zo, ba mu sani ba dai, amma dai kai kaɗai ne a 44 local government wanda ka zo kai aikin da anti corruption ta zo ta duba.
Amma ba za a ce watakila ku yi godiya ba, duba da a baya ku kuke cewa kuna neman canji, kuma canjin ya zo, yanzu kuma a ce kun zo kuna korafi ga misali.
Ai ko dama ni dama ban yadda da wannan shugaban ƙaramar hukumar ba, domin mun san cewa daman ɗauki ɗora aka so a yi mana, sai sa muka yaƙi tsarin a wancan lokacin, domin mun tabbatar cewar waɗannan a bisa zargin da muke wannan yan majalisun namu waɗanda sun kasa komai a wannan harka ta majalisun da suke wakiltar tamu, su muke zargin cewa daman sun naɗo mana shi, sun kawo mana shi, ya sa muka yaƙi tsarin, bamu so aka ce dama ya zama shugaban ƙaramar.
Kwana 100 fa, baka jin akwai ragowar lokaci?
To ai ina mai tabbatar ma Rabiu, wannan kwana 100 da wannan aikin da wannan anti corruption muke zargin ta je ta yi a wannan tasha ta Mariri, muna irin wannan aikin a wannan mazaɓa ta Talawa. Idan sun zo zan ba su sata amsa, idan sun zo ƙasar dagacin Kuyan Tasiri za su ga irin wannan aikin da suka je domin su duba a tashar Mariri.
Kana yawan kalubalantar jagororinku na jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso, wani sai ya ce ka bar musu jam'iyyar mana gaba ɗaya.
To ai abin da ya sa ne ba wani ɗan takara a jam'iyyar APC wanda aka tsayar wanda ya kamata a ce mun ci gaba da goya masa baya.
To ka bar musu jam'iyyar.
Lokaci bai ba da za mu ce mun wannan, domin mun tabbatar cewar waɗannan wancan ɓangaren jam'iyyar suka tsayar sun fi wa'annan quality, domin da haka ba yanda za ka haɗa Mudan da wannan kaftin Nafi, babu yanda za ka haɗa ɗan Kawu da Umar Balla. Don haka wa'annan sun fi su cancanta, yasa dole dole mu tallata su, dole mu tallata abubuwan da suke wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sakataren ƙungiyar APC Media Forum reshin ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Salisu Kuyanta Inna. Da haka kuma za mu tsallaka sanatoriya ta Arewa, a inda muka jiyo sarkin yaƙin wannan yanki, wato Dattijo Sani Garka Dan Batta, na faɗin cewa a wannan karan kugiyarsu ta yi babban kamu a ƙaramar hukumar su ta Ɗan Batta.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, na zo in yi wa Allah godiya da Allah ya albarkace mu da maru babban kifi. Saboda haka da wannan ina godiya ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, Dan Jibrin mai zakka kudiri, wanda kai ne a yanzu na biyar a Najeriya daga mai girma shugaban ƙasa sai mataimakin shugaban ƙasa sai sakataren gwamnati sai kuma safika sai kuma kai mataimakin safika Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba. Ina taya ku murna. Kuma Honorable Barau Jibrin Kabo, a yanzu ba abin da za mu ce mu Santoriya ta Arewa komai muke so kayi. To ina taya ku murna da aka kama maru babban kifi, shine wa shine wato Yusuf Bello Ɗan Bata, maru babban kifi, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, damuna baki mugunta. Yusuf audigar rimi fasu kowa ya samu. Yusuf Bello ɗan sarkin Ɗan Batta mai girma Aminu Bello, jikan sarkin Ɗan Batta mai girma Bello Suleimanu, kuma wanda ya fi a kakansa ma sarkin Fulanin Ɗan Batta ne, shi ne mai girma Sulaimanu mai nasara. Wato muna murna da Allah ya ba mu kai go cikin jam'iyyarmu ta APC. Yusuf Bello, Yusuf Bello na Sha'aibu Saidawa, Sha'aibu Saidawa mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale. Sannan an mune maka oyoyo, mu mutanen Ɗan Batta gaba ɗayanmu muna maka barka da higowa, da mu da kai a yanzu mun zama ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu.
Sarkin yaƙin sanatoriya ta Arewa, Dattijo Sani Garka Ɗan Batta, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin mashirin shirin Ahmad Rabi'u Ja'en, sai kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan tasha ta Dala FM, Muzammil Ibrahim Yakasayi, ni Aminu Ahmad Abbas da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.